Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana matasan Nijar, gare ku musamman waɗanda suke ƙasashen waje irin su Libya, Algeria, Cote d'Ivoire, Nigeria da ma sauran wasu ƙasashe na duniya baki ɗaya. Zan so duk wani matashi da yake Nijar ya tsaya ya saurari wannan jawabin nawa, ko in ce tsaya saurari wannan bayanin tun daga farko har kuma ƙarshen sa. Hakikanin gaskiya, ƙasar mu Nijar ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce kuma mai tarin arziki. Muna alfahari da ki Nijar. Hakikanin gaskiya, ƙasar mu Nijar ƙasa ce mai tarin arziki, ƙasa ce mai tarin albarka. Wanda na yi imani da cewa ko da waɗansu ƙasashe na Turawa wanda suke a sassan duniya ba abin da za su gwada wa ƙasar mu a fannin tattalin arziki, amma sanadiyar rashin ingancin shugabanci da rashin jajircewa ta shugabanninmu, yau ƙasar mu ta Nijar ta zama koma baya a cikin ƙasashe na duniya. Muna ji muna kallo an ƙarfafa, an ƙakaba wa ƙasar mu talauci na gaira ba dalili. Yau wannan ya sanya waɗansu daga cikin al'ummar ƙasar mu suke hijira su bar ƙasashen su domin zuwa wasu ƙasashe, musamman na Larabawa, don su ga sun tsira da mutuncinsu sun kuma taimaki kansu. Ya ku matasan Nijar, ina so ku sani cewa lokaci yayi da za mu yi amfani da damar da muke da ita wajen ba wa ƙasar mu gudunmuwa, ƙasar mu ta Nijar. Ina so ku sani cewa ba lallai sai kana cikin Nijar za ka iya ba wa ƙasar Nijar gudunmawa ta hanyar da ta dace ba. Mun yi zama na tsanaki, mun ga mu ma matasan Nijar muna da dama wacce za mu iya ba wa ƙasar mu ta Nijar tare da haɗin kan 'yan uwanmu waɗanda suke ƙasashen ƙetare. Muna so mu fitar da wata hanya wacce za mu iya ba wa ƙasar mu gudunmawa ta musamman. Misali, akwai hanya wacce za mu iya ba wa ƙasar mu ta Nijar gudunmawa da ta dace ba tare da mun ci mutuncin wani ba, wani ɗan siyasa ko kuma wani malami ko wata ƙabila ko kuma wani yare ba. Ina so ku sani matasan Nijar, lokaci yayi da ya kamata a ce mun kawo sauyi a cikin ƙasar mu. Muna ji muna kallo ɗimbin arzikin da muke da shi a cikin ƙasar mu, muna da uranium, muna da zinari, muna da fetur, muna da sauran ababe na dukiyar ƙasa. Amma muna ji muna kallo ƙasar mu an ƙaƙaba mata talauci, ta zamanto kuma baya a cikin jerin ƙasashen duniya. Duk da cewa a watan da ya gabata Babban Bankin Duniya ya fidda Nijar daga cikin jerin ƙasashe mafiya talauci. To amma yana da kyau a ce matasan Nijar mu yi amfani da damar da muke ita wajen jawo hankulan shugabanninmu da wasu shugabannin ƙasarmu don jawo hankulansu ga ci gaban ƙasarmu. Wannan hanya da muke tunanin bullo da ita wajen jawo hankulan shugabannin ƙasarmu, wannan hanya ce wacce za ta ba wa kowa dama. Wannan kuma hanya ce wacce za ta ba kowa dama tofa albarkacin ra'ayinsa gami da abin da ke faruwa a cikin ƙasarsa. In ma siyasar ƙasarsa, in ma wani abu da yake faruwa a cikin ƙasarka, kana da damar da zaka iya wallafa ta hanyar da ta dace ba tare da ka ci zarafin wani ko cin fuska ko cin zarafi ga addinin wani ko ga harshen wani ko kuma ga ƙasa ba. Zaka wallafa ra'ayinka muddin bai shafi kimar wani ko kuma martabar ƙasar mu ta Nijar mai albarka ba. Muna alfahari da ke ƙasar Nijar. Shakka babu ba za ka san cewa ƙasarka a aljanna kake ba sai da ka bar ƙasarta. Muna ganin irin cin zarafi da ake yi wa ƴan uwanmu wanda suke wasu ƙasashe na Larabawa. Allah sarki ƴan Nijar. Muna alfahari da ku, muna alfahari da ku, kuma mune muku addu'a a duk inda kuke. Al'ummar mu, matasan mu da ma yara da manya, mu da muke cikin Nijar, mune muku addu'ar a duk inda kuke, Ubangiji Allah ya kare mana ku, ya ba ku abin da kuka ji nema. Wannan hanya da muka bullo da ita ce hanya ƙwaya ɗaya. Za mu ba da lambar waya ga dukkanin wani wanda yake wata ƙasa ko a ina yake, in dai yana ko a ina yake a faɗin duniya. Za mu ba da wannan namba. Za ka ɗauke ta, za ka bayyana ra'ayinka, za ka bayyana ra'ayinka cikin harshen Hausa. Sannan kuma muna so ra'ayin naka za ka yi shi shine ta hanyar voice message, wanda waɗansu suke cewa voice recording, wasu kuma su ce vocal. Wannan za ka wallafa ra'ayinka ne wanda ya shafi in ma siyasar ƙasarka ko kuma wani abu da yake ci maka tuwo a ƙwarya a cikin ƙasarka. Za ka wallafa muddin bai ƙasa da minti 1 ba. Mu kuma insha Allah za mu yi amfani da wannan damar wajen tura shi zuwa sassan inda ya dace, musamman cikin ƙasa baki ɗaya, ƙasar mu ta Nijar. Wanda muna kyautata wannan abu zai kai ga kunnuwan shugabanni na cikin ƙasar mu ta Nijar. Daɗin daɗawa shine ina mutanen ƙasar mu, musamman matasan mu wanda suke ƙasashe na Larabawa. Muna kallon irin cin zarafi da cin fuska da ake yi wa 'yan uwanmu na Nijar a cikin ƙasashen Larabawa da ma wasu ƙasashe. Shakka babu wannan hanya za ta ba da dama wajen jawo hankulan shugabanninmu duba da irin cin zarafin da ake wa 'yan uwanmu a ƙasashen waje, 'yan Nijar. Wannan hanya za ta baka dama wajen bayyana ra'ayinka akan ƙalubalen da kake fuskanta a cikin ƙasarka da kake ciki, domin jawo hankalin shugabanninka na ƙasarka. A matsayinka na ɗan ƙasa, ɗan Nijar, kana da dama, kana da right, kana da ra'ayi, kana da 'yancin da zaka iya faɗar albarkacin bakinka domin jawo hankalin shugabannin ƙasarmu muddin bai keta shari'a ba.
Wannan hanya da muka bullo da ta hanya ce sahihiya, wacce hanya ce wacce ka iya kawo sauyi a cikin ƙasar mu, kuma hanya ce wacce ka iya kawo sauyi a zamantakewar mu a cikin ƙasashen da muke. Za mu ba da lambar waya ga wakilinmu wanda yake zaune a ƙasar Algeria, wanda insha Allahu ga dukkanin wanda ya tura masa wannan sako, shi kuma yana yin editing ɗin shi, sannan ya editing ɗin shi kan turo mana shi, mu kuma mukan wallafa shi a wannan channel tamu mai albarka ta Turmin Tsakar Gida TV. Idan ka saurari wannan sako a matsayinka na ɗan Nijar, ka yi amfani da wannan damar wajen zuwa ka ba da gudunmuwarka. Kada ka ɗauki wannan abin a matsayin abin wasa, ka ɗauka a matsayin hanya ce wacce a matsayinka na ɗan Nijar kai ma za ka iya ba da gudunmuwarka wajen jawo hankulan mahukuntanmu wajen kawo sauyi a cikin ƙasarmu. Shakka babu, idan muka yi duba da wasu ƙasashe da muke iyakoki da su, ya kamata a ce mu ma mun yi koyi da su, mu ma Nijar mun ci gaba. Muna ji muna kallo yadda turawan mulkin mallaka suka zo suka yi mana kaka gida a cikin ƙasarmu, suke kwashe mana arzikin cikin ƙasarmu. To saboda haka kada ka ɗauki wannan abin da wasa. Idan ka samu wannan sako, ka yi share ɗinsa zuwa group group, sannan ka ɗauke shi ka yi downloading ɗinsa domin tura 'yan uwa, domin su ma su ziyarci wannan. Wannan kuma wannan program da muke so za mu fara gabatarwa bai cire kowa ba, muddin ɗan Nijar ne kai, za ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Voice message ne za ka yi mana shi, vocal ne za ka yi mana shi na minti 1 ko minti 2 ko 3 ko 4 ko sama da haka a cikin harshen Hausa. Abin da yasa ba za mu yi shi ba, ba za mu ce da shi a cikin harshen Faransai ba, saboda mun sani wasu mu ba jin Faransai suke ba ko wani abu. Wasu mu mafi akasarin mu mun fi jin yaren Hausa. To isa muka ce wannan za mu dinga gabatar da shi da Hausa. Za mu dinga wallafa shi ne duk bayan kwana 2 ko 3 insha Allah za mu dinga wallafa shi a cikin wannan channel. Dukkanin sakonninku da kuka turo za mu haɗa su guri guda, mukan fidda shi kamar na tsawon minti 30. Wannan ya turo na minti 2, da wanda ya turo na minti 3, da wanda ya turo na minti 4, da wanda ya turo na minti 5, za mu haɗa su guri guda. Insha Allah idan muka haɗa su guri guda za mu wallafa su a wannan channel. Sannan muna so ka wallafa abu mai ma'ana, ka wallafa abin da kai zaka amfana, ƴan uwanka ƴan Nijar da suke sassan ƙasashe daban-daban za su amfana. Sannan ka samu guri mai kyau, ba don komai ba. Wannan sako da zaka turo mana ba naka ba ne kai kaɗai, akwai sako wanda irinka irinka sun turo, to mukan yi edit ɗin shi mu haɗa shi guri guda sai mu ɗora shi akan wannan channel. Ƴan uwanmu ƴan Nijar da suke ƙasashen wasu ƙasashe na duniya za su ji, da kuma mu da muke cikin ƙasa Nijar za mu ji, ƴan uwanmu na cikin ƙasa za su ji domin su amfana. Sannan ƙalubale, sannan zaka iya wallafa ƙalubale da kake fuskanta, musamman muna samun koke da ƴan uwanmu Nigerian suke samu daga wasu ambasadodi ko in ce jakadu na ƙasar mu wanda ake tura ƙasashen ƙetare, na rashin kulawa da suke yi da ƴan uwanmu matasa da suke zaune a wannan ƙasashe, musamman ƙasar Libya da ƙasar Algeria. Ƴan uwanmu sun sha kawo mana ƙorafi cewa ba sa samun kulawa daga jakadun da ake tura wannan ƙasashe. To saboda haka zaka iya amfani da wannan dama domin tofa albarkacin bakinka tare da janyo hankulan mahukuntanmu, tare da bayyana abin da ke faruwa da abin da jakadunmu suke, da abin da ke faruwa da ku, da abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasa ta hanyar da ta dace. Sannan idan bidiyo ne ko labari ne, zaka iya turo mana shi domin mu ma mu ɗauka mu ayyana mu wallafa shi a wannan channel tamu, ƴan uwanka ƴan Nijar wanda mu da muke zaune a cikin ƙasa da wanda suke ƙasashen ƙetare su amfana. Za mu ba da lambar waya ta hanyar wakilinmu wanda yake zaune a ƙasar Algeria, duk da cewa shi ɗalibi ne, karatu yake yi. To amma insha Allah da zarar ka tura masa, in ya gani zai ɗauka, in ya editing ɗin shi insha Allah shi kuma zai turo mana. Sannan wannan namba da za mu baku ba group bace, sannan kuma ba guri ne na tambayoyi ko na shira ko na wani abu ba, a'a guri ne wanda saƙonka ra'ayinka zaka wallafa, shi kuma zai ɗauka insha Allah zai edit ɗin shi zai turo mana, mu kuma za mu haɗa da naka da na sauran ƴan uwa da suka turo mu wallafa a duk inda suke a faɗin duniya, ƴan uwa matasan Nijar su ji. Sannan zaka wallafa mana shi kada yi ƙasa da minti 1. Idan kuma ka wallafa, ka wallafa shi a gu da idace, sannan ka bayyana abu mai ma'ana. Sannan wannan abu ba mu iyakance abin da zaka faɗa ba, zaka iya wallafa ra'ayinka akan siyasar Nijar, abin da ya shafi siyasar Nijar. Musamman wannan channel tamu tana kawo abin da ya shafi siyasar Nijar. Sannan kuma zaka iya wallafa abin da ya shafi ko abin da ya shafi wani abu da yake ci gaban ƙasarka, ko kuma kake ganin ƙalubale ne ƙasarka, ko kuma musamman muna so mutum ya yi tsokaci akan abin da ya dace. Duba da irin abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasarmu da kuma irin abubuwa da suke faruwa da 'yan uwa a ƙasashen waje, nan ma za ka iya tsokaci domin jawo hankulan mahukunta na ƙasarmu da shugabannin ƙasarmu akan su yi abin da ya dace, ko akan jakadunmu, ko kuma akan wasu al'umma daban. Saboda haka ina so ya kai ɗan Nijar, dan Allah, dan Annabi, idan har ka ji wannan, ka yi amfani da wannan damar wajen ba da taka gudunmuwar. Kada ka ɗauki wannan hanyar a matsayin wata hanya ce ta wacce bata dace ba, ko kuma wata hanya ce wacce ba za ta kawo sauyi a cikin ƙasarmu ba. Ka ɗauki wannan a cewa kai ma wata hanya ce, wata gudunmawa ce da za ka iya ba wa ƙasarka ta Nijar. Ka ɗauki wannan abun da muhimmanci a matsayinka na Nijar, dan Allah ka ɗauki wannan abu da muhimmanci. Allah sarki ƙasa ta Nijar, Allah ka taimaki al'ummar Nijar, ka kuma taimaki ƙasa ta Nijar, ka taimaki matasan Nijar a duk inda suke a faɗin duniya.
Ina alfahari da ƙasar Nijar, ina alfahari da ƙasar Nijar a matsayina ɗan Nijar. Ina kuma alfahari da ƴan uwana ƴan Nijar, yayyuna da ƙannena, maza da mata da suke cikin Nijar da wanda kuma suke ƙasashen Turai ko ƙasashen ƙetare ko kuma wasu ƙasashen Afirka. Allah ka taimaki ƙasar mu ta Nijar, ka kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Nijar, ka sake haɗa kayuwan mu. Shakka babu a cikin ƙasashen duniya ko in ce a cikin ƙasashen Afirka, ma iya cewa ƙasar Nijar ƙasa ce wacce ta yi shura wajen zaman lafiya, ƙasa ce wacce ta yi shura wajen haɗa kayuwan al'umma. Muna da mabambanta ƙabilu da mabambanta yaruka, amma ƙasar Nijar ta kasance tsintsiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ka yi amfani da wannan damar wajen bayyana ra'ayinka. Ga namba za mu ba da ita kamar haka. Za ka iya sa please, sannan ka danna 2, sai ka sa 1, sai ka sa 3, sai ka sa 7, sai ka sa 9, sai ka sa 2, sai ka sa 7, sai ka sa 4, sai ka sa 0, sai ka kuma sa 0, sai ka sa 4, sai ka sa 1. Bara mu sake maimaita ta domin ka ji ta da kyau ka ɗauka. Za ka sa please, ka sa lamba 2, ka sa lamba 1, ka saka lamba 3, ka saka lamba 7, ka saka lamba 9, ka saka lamba 2, ka saka lamba 7, ka saka lamba 4, ka saka 0, ka ƙara 0, ka saka lamba 4, sai ka sa lamba 1. Wannan lamba iya vocal ake turo mana a ciki, ba a turo mana wani rubutu ko kuma wani sako ko kuma wata tambaya ko wani abu. Idan zaka bayyana ra'ayinka ko tambaya ko wani abu, ka wallafa a ƙasan wannan bidiyon namu da muka wallafa a yanzu. Sannan idan yau ne karanka na farko a cikin wannan channel tamu, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙarar sauti domin duk lokacin da muka wallafa wannan program ka same shi. Sunan kuma wannan program namu a harshen Hausa shine, sunan wannan program namu shi a harshen Hausa shine Ra'ayin 'Yan Nijar. Sunansa shine Ra'ayin 'Yan Nijar. Zaka tofa albarkacin bakinka ne, ka faɗi abin da yake ci maka tuwo a ƙwarya ko kake so ka furta, mutukar bai keta shari'a ba. Sannan zaka faɗe shi kada yi ƙasa da minti 1, sannan ka yi shi daidai, ka yi shi mai ma'ana kuma. Sabida abu ne ba kai kaɗai ba, za mu haɗa ne da naka da na wasu da na kowa da kowa ma mu wallafa shi. Wannan abu mun sani ya fi shafar matasa. So amma muna so ku sani cewa duk wata ƙasa da ta ci gaba, ta ci gaba ne da ci gaban matasa. Duk wata ƙasa da ta faɗi, ta ci gaba ne, a duk wata ƙasa ta faɗi, ta faɗi ne da faɗuwa ta rashin samun ci gaban matasa na wannan ƙasa. Saboda haka ka yi amfani da wannan damar. Muna so ka ɗauki wannan abu da muhimmanci. Ka yi amfani da wannan damar wajen taimakon ƙasarka. Duk da kasancewa ɗalibai ne mu, ba mu da isasshen lokaci wanda za mu abin nan, to amma dai muna so mu yi amfani da wannan damar mu ma wajen kawo canje-canje a cikin ƙasar mu a matsayin mu na matasa kuma ɗalibai, wanda muna ganin muna da damar da mu ma za mu iya ba da ci gaba a cikin ƙasar muna, za mu iya kawo sauyi a cikin ƙasar mu. Shakka babu ƙasar mu tana cikin wani yanayi wanda ya kamata a ce an samu sauyi, musamman yadda kan duniya iwaye komai yake zamo a zamanance. Saboda haka ka yi amfani da wannan damar, ka yi amfani da wannan damar, ka ɗauki wannan hanya a matsayin sahihiyar hanya, ka ɗauki wannan hanya a matsayin hanya ingantacciya, ka ɗauki wannan hanya a matsayin hanya mafi muhimmanci da za ka iya kai ma ba da taka gudunmuwar wa ƙasarka. Kada ka ɗauki wannan damar a matsayin da wasa. Ka turo vocal ɗinka tun daga minti 1 har zuwa minti nawa, mu kuma za mu ɗauke shi mu wallafa akan wannan channel. Ƴan uwanka ƴan Nijar da suke gida da wanda suke ƙasashen waje za su ji. Muna fatan kowa ya fuskanci mu. Ga wanda kuma bai fuskanci wannan lambar tamu daidai ba, ka ajiye mana taka lambar a ƙasan, kai mana a ƙasan wannan bidiyo. Insha Allah mu kuma za mu yi maka magana, mu maka magana duk abin da kake da abin nan, sai kai vocal ɗinsa ka turo mana, mu kuma insha Allah za mu wallafa shi akan wannan channel tamu. Ku ci gaba da bibiyar wannan channel tamu, sannan ka ɗauki wannan bidiyo ka share ɗinsa zuwa group group, sannan kai download ɗinsa ka tura ƴan uwa da suke ko ina da ko ina a sassan duniya domin su ji kuma su halarci wannan program mai taken Ra'ayin 'Yan Nijar da za mu fara gabatarwa, wanda kuma muna kyautata insha Allah in dai wannan abu ya karɓu da yardar Allah, muna sa rai waɗansu daga cikin gidajen rediyo na Nijar za su fara wallafa wannan program insha Allah, domin su ma su fara bayyana nasu ra'ayin. Kuma abin da muke so mu sanar da ku cewa domin sanin muhimmancin wannan abu, ba mu fara gabatar da shi ba sai da muka samu muka yi zama da wasu daga cikin masu ruwa da tsaki na shugabancin ƙasar mu, wanda suka ba mu shawarwari, suka ce lallai wannan abu da muka zo da shi abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda zai kawo canji ga ƙasar mu, sannan abu ne wanda zai wayar da kan matasan mu. Matasan mu na Nijar, ku sani cewa ku ne ginshiƙin ƙasar Nijar. A duk inda kuke a duniya, ku sani cewa za ku iya ba ƙasar ku ta Nijar gudunmuwa. Ku yi amfani da wannan damar, ku yi amfani da wannan tunanin, ku yi amfani da basirar da ilimin ku da kuke da shi. Wallahi mu mun sani al'ummar Nijar al'umma ce wacce take da haɗin kai. Al'ummar Nijar al'umma ne wanda suke da ƙaunar juna. Kowa ya sani al'ummar Nijar, musamman matasan Nijar, sun yi shura wajen fita su nemi halak ɗinsu domin su taimaki kansu, su tsira da mutuncinsu. A duk inda ka ga ɗan Nijar, za ka gan shi da neman abin kansa, musamman matasan Nijar za ka gansu da neman abin kansu. Wallahi ba za ka taɓa ganin ɗan Nijar an ce da kai gashi nan ya fita nema ko ka gan shi ya zamanto wani abu daban ba. Duk inda ka samu ɗan Nijar, za ka ga yana da ƙoƙarin ya nemi na kansa, yana da ƙoƙarin ya inganta rayuwarsa. Sannan muna so mu yi amfani da wannan damar wajen jawo hankulan ƴan uwan matasan mu. Muna ba ku shawarwari ƴan uwan matasa, musamman da kuke ƙasashen waje. Ku yi amfani da damarmakin da kuke samu a wannan ƙasashe wajen taimakon ƙasar ku da ita. Misali, Mutanenmu, ko in ce matasanmu na Nijar da kuke zuwa wasu gurare, wasu ƙasashe, kuke koyar wasu ko wasu ayyuka ko wasu kasuwanci ko wani abu. Ku dinga amfani da wannan basira wajen zuwa ƙasashenmu, ku dinga inganta wannan sana'o'i, domin ta hakan za ku taimaki 'yan uwanmu matasa na Nijar su samu aikin yi, su samu abin yi. Ku dinga yin amfani da wannan damammaki, shawara ce. Wallahi muna alfahari da ku kuma muna ƙaunar ku a duk inda kuke. Mune wa dukkanin wani ɗan Nijar a duk inda yake fatan alkai da ma sauran ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya. Sannan wannan channel tamu, ga dukkanin wanda yake bibiyar ta zai ga mafi akasarin abubuwan da muke wallafa abubuwa ne na ƙasar mu na Nijar, ba dan kuma ba dan yaɗa manufofin ƙasar mu da siyasar ƙasar mu da halin da ƙasar mu take ciki. Duk da cewa wani lokaci muka dan wallafa wani abu wanda ya shafi Najeriya, ba dan kuma ba muna ɗauka cewa da Najeriya da Nijar kamar uwa ɗaya ce uba ɗaya. Sannan wannan abu bai cire wani ɗan ƙasa daban ba ko wani abu, in dai ɗan Nijar ne kai, a duk inda kake, a kowace ƙasa kake, ka ɗauki wannan namba da muka ba da, ka turo saƙonka ta hanyar vocal tun daga minti 1 har zuwa minti nawa akan kowanne ɗan siyasa. Kana da damar ka tofa ra'ayinka, mutuƙar ba cin zarafi ba ne ko wani abu, ko ɗan siyasa ko kuma wani abu da yake faruwa a cikin ƙasa ko kuma wani abu na daban. Sannan za mu sake yin amfani da wannan dama wajen jajintawa 'yan uwanmu 'yan Nijar wannan babban rashi da ya faru da al'ummar Nijar na mutuwar babanmu kuma jigo jagora na wannan ƙasa tamu, wato wanda aka fi sani da Baba Tanja Muhammadu, wanda ya rasu a jiya Talata. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya kyautata ƙarshensa, ya kawo ibawa ƴan uwansa da iyalansa haƙurin rahinsa. Allah kuma ya kawo zaman lafiya a ƙasar mu ta Nijar, ya kawo ci gaba a ƙasar mu ta Nijar. Da kanina ku mai kishin al'ummar Nijar, kuma ɗaya daga cikin matasan Nijar, mai kishin matasan Nijar, mai son a ga an kawo sauyi a cikin ƙasar mu ta Nijar mai albarka. Ina alfahari da ku, mu kasance da ku. Ka wallafa mana ra'ayinka game da wannan jawabi da muka yi a ƙasan wannan bidiyo, domin hakan ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiyar mu, kuma sannan kuna alfahari da abin da muke bayyanawa.